الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واقتفى أثره إلى يوم الدين. أما بعد, جماعة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da saduwa a wannan rana, wannan yammaci na rana 23 ga watan Ramadan, hijira annabi sallallahu alaihi wasallam ta 1441, wadda ta yi daidai da ranar 16 ga watan bakwai shekara ta 2020 ta miladiya. Za mu tashi majalisi na 23 a cikin majalis ɗinmu na tafsirin Alkur'ani a wannan masallaci na Alfurqan a cikin watan Ramadan a wannan gari namu na Kano. Allah ya ƙara ma wannan gari tsari da kariya da albarka da sauran garuruwan musulmi. Kafin mu fara karatun tafsirin namu, wanda yau insha Allah za mu tashi aya ta 6 a cikin Suratun Nur, za mu amsa tambaya a tambayoyi da aka kawo. Wannan ya ce, assalamu alaikum, da fatan malam ya sha ruwa lafiya. Tambaya ta ita ce, mahaifiyata ta bar gidan mahaifina shekara 4 kenan, an yi an yi ta koma taƙi, shi kuma mahaifin namu ya ƙi sakinta. To shin don Allah malam menene matsayin wannan aure? Kuma don Allah malam ta yaya za a samu maslaha? Eh, aure yana nan tunda bai sake ta ba, kuma a gaskiya mahaifiyarka tana cikin wato saban Allah tunda ta yi a matsayin wadda ta yi yaji ne, a matsayin wadda ta yi nushuz. To kuma nushuz yana daga cikin manyan zunubai. Don haka sai a yi mata wa'azi, a ba ta haƙuri kan ta koma ɗakinta. Idan akwai wani abu ne wanda yake buƙatar a sulhunta, sai a sulhunta. Idan kuma har abin ya gagara babu damar sulhu, to maimakon ta zauna da aure a kanta amma kuma ba ta biyayyar aure, tana cikin saɓon Allah, to gara a sauwaƙe ma juna a sanya shi ya saki. Na ganin a cikin irin wannan hali shine wanda Allah Maɗaukakin sarki yake umarnin da a ɗauki alhakaman, wato a ɗauki wakili daga ɓangaren mace da wakili daga ɓangaren namiji, domin su duba su gani. In yurida islahan yuwaffiqillahu bainahuma, idan suna son in suna nufin sulhu, kyautata zaman nasu, to Allah zai yi muwafaka tsakaninsu. Kuma in suka ga in kuma rabuwar ita ce tafi, to Allah ya ce wa in ya tafarraqa yughnillahu kullam min sa'ati, in suka rabu Allah zai wadata kowa daga cikin su daga cikin yalwar arzikinsa. Da a cikin sa, a cikin fushin Allah take, a cikin fushin Allah take, ta saba ma Allah. Sannan tambaya ta biyu ce, dan Allah malam a yi mana bayanin abubuwan da mamu ya kamata su yi a yayin da suke bin liman da abubuwan da ba za su yi koyi da shi ba. Mamu yayin da yake bin liman wajibi ne ya yi komai bayan liman, kamar yadda annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce an sanya liman dan ai koyi da shi. Idan ya yi tare da shi ya saba ma Allah, in ko ya riga shi ma ya aikata haramun. Idan kuma idan a surar lokacin kabbara harama ne ko lokacin sallama, in har ya riga shi sallarsa ta ɓaci. Sannan akwai idan yana bayyana karatu, to wajibin mamu shine ya kawai ya shiru ya saurari karatunsa bisa abin da Allah ya ce, wa idza quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. In ko yana asirta karatu, to sai ya karatu tare da shi, sai shi ma ya nasa karatun. Sannan duk irin abubuwan da liman yake yi na azkar shi ma zai yi addu'ar buɗe sallah, zai yi tasbihi a ruku'u, zai yi tasbihi a sujada, zai addu'a tsakanin ruku'u da sujada. Idan kuma liman ya ce sami Allahu liman hamida, to shi ba zai ce sami Allahu liman hamida ba, sai ya ce rabbana wa lakal hamd, kamar yadda ya zo a hadisin Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين يرمون أزواجهم ولم يكن لهم شهداء إلا أنفسهم فشهادة أحدهم.
فشهادة أحدهم أربع شهادات بالله إنه لمن الصادقين. والخامسة أن لعنة الله عليه إن كان من الكاذبين. ويدرأ عنها العذاب أن تشهد أربع شهادات بالله إنه لمن الكاذبين. والخامسة أن غضب الله عليها إن كان من الصادقين. ولولا فضل الله عليكم ورحمته وأن الله تواب حكيم.
Allah jalla wa ala ya ce wallazina yarmuna azwajahum, waɗannan waɗanda suke jifan matayensu da zina ko kuma da korewar ciki, cewa cikin ba nasu ba ne. Walam yakun lahum shuhada'u illa anfusuhum, shaidu ba su kasance a gare su ba sai su kawukansu, su ne kaɗai suka shaidi wannan abin, kuma su ne kaɗai za su yi shaidar. To Allah ya ce fa shahadatu ahadihim arba'u shahadat, to shaidar ɗayansu shine shaida guda huɗu billahi da Allah, wato shine ya ce ya rantse da Allah ko kuma ya shaidar da Allah cewa ya ganta tana zina, ko ya rantse da Allah cewa ya shaidar da Allah cewar wannan cikin ba nasa ba ne. Innahu lamina sadiqin, kuma wato yayi a cikin shaidar kan cewa wallahi ya ganta tana zina kuma shi yana cikin masu faɗan gaskiya. A cikin wato ko ya ce ya rantse da Allah cewa shi mai gaskiya ne a cikin abin da yake zarginta da shi na zina, ko a cikin kore cikin da yake yi. Wal khamisatu, to shaida ta biyar kuwa, anna la'natallahi wal khamisatu anna la'natallahi alaihi in kana min al-kadhibin. Shaida ta biyar shine ce tsinuwar Allah ta tabbata a kansa in ya kasance daga cikin makaryata. Tsinuwa shine wato kora tare da kaskanci, wato kora daga rahamar Allah tare da kaskantar da shi ta tabbata a kansa in yana cikin makaryata a cikin wannan da'awa tasa. Wa yadra'u an, to idan yayi haka shine da shi li'anin namijin ya cika. In yayi wannan li'ani shikenan kuma sai ya zamanto ba za a yi masa haddin cewa ya zargi matarsa, ya yi ma matarsa kazafi ba. To sannan kuma sai a samu raba auren. Daga yayi haka shikenan ta haramta a gare shi har abada, ba zai sake aurenta ba. Sannan wannan dan ya koru daga gare shi, ba za a danganta shi zuwa gare shi ba. Sannan kuma haddi ya wajaba akan matar da wannan rantsuwar ta namijin, haddi ya wajaba akan matar. To shine aya ya ita kuma za ta kasance, sai Allah ya ce wa yadra'u anha al'azaba an tashhada arba'a shahadatin billahi innahu laminal kadhibin. Wato idan ta yi shaida guda huɗu, shine rantsuwa guda huɗu kan cewar haƙiƙa wallahi shi yana daga cikin makaryata, to wannan zai ije azaba a kanta. Ma'anar azaba a nan shine haddi. Abinda zai ije haddi a kanta shine ta wannan rantsuwar cewa wallahi alladhi la ilaha illa huwa ƙarya yake yi. Wal khamisa, rantsuwa kuma, wal khamisata kuma ta rantse, wato rantsuwa ta biyar, anna ghadaballahi alaiha, cewa fushin Allah ya tabbata a kanta in kana minas sadiqin, in ya kasance yana daga cikin masu gaskiya. To idan ta yi haka to shikenan, shi kuma sai ba za a yi mata haddi ba, dan kuma sai a danganta shi zuwa gare ta, ba za a danganta shi zuwa ga ubansa ba. Walaula fadlullahi alaikum wa rahmatuhu, da ba dan falalar Allah akan ku ba da kuma rahamarsa a gare ku, wa anna Allah tawwabun Hakim, da kuma cewa Allah mai yawan karɓan tuba ne, mai hikima ne. Wato da duk irin abubuwan da aka faɗa na hukunce-hukunce wanda za su sanya muku mafita kuma su sanya muku tsabtar rayuwa, da ba su samu ba, da kuma kun shiga cikin tashin, kun shiga cikin wato a wahala, kun shiga cikin masifa, inda ba dan falalar Allah da rahamarsa ba. Wannan shine hukunci na huɗu da ya zo a cikin wannan sura, shine hukuncin da ake ce ma hukuncin li'ani. Kuma wannan ayar ta yi takhsisin abin da ya gabata na cewa innal ladhina yarmuna al-muhsanat, ta keɓance shi da wani hali, shine A waccan ayar ta yi maganar waɗanda suke ƙazafin mata waɗanda suke katangaggu, sannan ba zo da shaidu huɗu ba, za a yi musu bulala 80. To sai wannan aka saukar da hukunci keɓantacce a kan waɗansu mazaje da suke zargin waɗansu irin mataye, su ne mazajen aure da suke zargin matansu na aure da suke jifansu da zina. Wannan hukuncin abu ne wanda yake yana zuwa saboda abin da yake ɗabi'ar ɗan a zuciyar mazaje na abin da zai hana su su yi matarsu sharrin zina ba gaira ba dalili, saboda alaƙar soyayya da cewar uwar 'ya'yansu ce, a ce sun yi ma matarsu zargin zina abu ne wanda yake mawuyaci. To amma kuma zai iya yiwuwa su ga zinar kuma ba su da shaida, to yaya za su yi? Za su zauna ne cikin baƙin ciki da damuwa saboda ɗabi'ar kishi, ko kuma suna gani za ta haifi ɗa wanda za a danganta ya zuwa gare su, kuma ɗan nan ba nasu ba ne. Ya za su zauna da wannan? Tare da cewar akwai al'adar jahiliya a zamanin daɗin, a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Al'adar jahiliya idan mutum ya kama kwarto tare da matarsa, to baya wata wata kawai kisa ne, kuma ba wanda zai zarge shi. To ita kuma shari'a ta zo ta ƙwace kisa daga hannun mutane, ta mayar da shi hannun shari'a. Ta mayar da shi hannun shari'a. Saboda haka me za a yi dan ta yi haka ne kuma dan a tsare rayuka. Saboda haka wannan al'adar sai Allah ya kawo mafita, wanda da wannan mafitar aka maganta ma maza waɗanda suka ga irin wannan abin da zai sanya zuciyarsu ya raba su da zama, ya raba su da bakin ciki da zama tare da abin da ba a so, kuma ya tsare, ya kare rayuwar mata. Maimakon kawai wani namiji kawai ya fushi ya je ya rinka zubar da ran mace, ya rinka zubar da jini, yana kashe matarsa, kuma wannan kisan ya zamanto ta tafi wato akan an zubar da jinin banza, babu wani abu. To wannan yadda Qur'ani ya canza irin hukunce inda musulunci ya canza tsarin jahiliya kenan. Wannan ɗaya daga cikin abubuwa na jahiliya da musulunci ya canza, wanda a ciki ya tabbatar da wato tsare haƙƙin rayuka, kuma ya kawo abin da yake zai maganta ma mazaje abin da yake suke fuskanta. Abin da ya zo a cikin Muwatta da a cikin kuma as-sahihain, kissar asalin wato wannan wannan hukunci, saukar wannan aya, shine abin da aka ruwaito daga Waimirul Ajlani, wanda ya zo yake tambayar ɗan uwansa Asim ibn Adi al-Ansari. Ya zo ya ce masa, yanzu ya Asim, idan mutum ya zo ya samu namiji akan matarsa ya kashe shi, ku kuma ku kashe shi, wato in ya kashe shi, kashe shi za ku yi, saboda shari'a ba ta ba shi wannan damar ba. To ya zai yi? Sai ya ce, ka je ka tambaye ya Asim, je ka tambaye min manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan wannan. Asim ya je tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna rashin sansa da a rinka masa tambayoyi waɗanda suke ba su faru ba, a rinka masa tambaya, tunda dama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mu wanda ya fi kowa laifi shine wanda ya yi tambaya na abin da ba haramta ba aka zo aka haramta. To tun lokacin nan suka fahimci cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam baya son yawan tambaya. To saboda haka sai ya gani a fuskar Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kun san shi mai kunya ne, ba zai fito ya faɗa ba sai dai a ga alama a fuskarsa cewa bai so wannan tambayar ba. Sai Asim ibn Adi ya koma ya gaya ma Uwaimir cewa ai gaskiya manzon Allah sallallahu da ya tambaye shi yaya me manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, sai ce ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya ki ba ya nuna baya son irin waɗannan tambayoyi. Sai ce ba abin da ka zo min da shi da zai share min hawaye. Sai ya ce shi zai je tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kafin nan shine Asim ya ce masa, kai ka zo min da abin da yake bai zo min da alheri ba, ka sa na je na tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam abin da bai ji daɗi ba. To sai ya ce to ni kuma wallahi sai na je na tambaye shi. Uwaimir ya tashi har ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam ya same shi a cikin jama'a. Sai ya ce ya Rasulullah, ka bani labari, mutum ne ya zo ya samu matarsa tare da namiji, ya kashe shi ko kuma za ku kashe shi ko yaya zai yi? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya yi shiru. To dama in wahayi ya sauka sahabbai suna ganewa daga Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Sai suka fahimci cewa wahayi ake masa. Sai ya ce Allah ya saukar da aya a kanka da kuma a kan sahibarka, wato matar da kake tambaya a kanta, je ka zo da ita. Sahal ya ce sai suka zo suka yi li'ani a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, ni kuma ina cikin mutane tare da wanda suka ga wannan. Sahal ibn Sa'ad ne Sa'idi shine ya ruwaito wannan. Wannan ayar sai ya zamanto kamar ita ce farkon hukunci da yake bayyana hukuncin wato shi al-li'an. Haka zalika an ruwaito kwatankwacin wannan kissar ga Hilal ibn Umayya da Sa'ad ibn Ubada. Wato Sa'ad ibn Ubada mutum ne, shine ɗaya daga cikin manyan shugabannin Ansar, an san shi da kishi, don har Ansar suna cewa bai taba auren mace ba sai budurwa, shi ba zai taba auren wata wadda take bazawara ba, in dai zai auri mace sai dai budurwa. Kuma in ya saki mace ba wani daga cikin su kabilarsu ta Hazraj da ya isa, afwan ta Aus, ba wani daga cikinsu da ya isa ya ce zai auri matarsa saboda tsananin kishi. Sai ce ta zama haka saboda tsananin kishi, ko kuma wani daban ya aure ta cikin muhajirin, amma ba daga Ansar ba, ba daga cikin 'yan kabilarsu ba, inda shine sayyadin kabilar, saboda kishi. Sahabi, shugaban Sa'ad, shugaban Aus, Sa'ad ibn Ubada. Aya Sa'ad Sa'ad al aya Sa'ad Sa'ad al Ausi kun anta, aya Sa'ad Sa'ad al Ausi kun anta, kun anta nasiran, wa ya Sa'ad Sa'ad al Khazrajin al Ghatarifi. Da shi da ai su biyu ne. Fa in yuslimu sa'adana fa in yuslimi sa'adani yusbih Muhammadun bi Makkata la yakhsha khilaf al mukhalifi. Idan Sa'ad guda biyu suka musulunta, to Annabi Muhammad zai wayi gari sallallahu alaihi wasallam baya jin tsoron sabanin mai saɓani. An ce wani ya daga cikin waƙar aljanu da suka yi, wanda shine yasa mutanen Makka suka san kan cewa wato ga manya-manyan shugabannin Aus da Hazraj sun musulunta, domin ga aljanu abin da suke. Wato Sa'adan din su ne Sa'ad ibn Ubada shine shugaban Aus, da Sa'ad ibn Mu'adh shine shugaban Al-Khazraj. To shi Sa'ad ibn Ubada shine wannan abin ya faru gare shi, yake faɗan haka. Kwatsam ana cikin haka kuwa, dan har Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa kuna mamakin kishin Sa'ad ne? Wallahi na fi shi kishi, ni kuma Allah ya fi ni kishi. Saboda haka kishi ba abin aibatawa ba ne. Ai gashi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ad-dayuth, mara kishi ga iyalinsa ba zai shiga aljanna ba. Kuma an ce yana ɗaya daga cikin abin da yasa ba a son cin naman alade, dan naman alade yana cire kishi. Shi yasa sai ka ga masu cin su din ba su damu ba, ba su da kishi ga matansu, ba su da kishi ga 'ya'yansu, ba su da kishi ga 'yan uwansu, ba su damu ba. Mace ta yi abin da ta ga dama. To ana haka kwatsam a cikin, kamar yadda ya zo a cikin Musnad Imam Ahmad, sai Hilal ibn Umayya ya koma gida da daddare, da yake shi kuma dan kabilar Aus ne. Ya koma gida da daddare sai ya haɗu, sai ya ga wani mutum tare da matarsa. Shine ya zo ya ce to ga Sa'ad, ga abin da kake faɗa gashi ya zo ya faru. Sai aka je aka gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna kinsa ga matsalar, yayi shiru domin lokacin ba a sako da hukunci ba. Ga kissa kamar yadda Ibn Kathir ya kawo riwayar daga cikin Musnad Imam Ahmad. To da aka zo, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna bai ji daɗin abin ba, al'amarin sai ya tsananta ga Hilal. Sai ya tara mutanen Ansar suka ce to gashi dai abin da Sa'ad ibn Ubada yake faɗa, gashi abin an jarabce mu da shi. Yanzu za a yi ma Hilal ibn Umayya bulala tunda ya yi ma matarsa kazafi, kuma shaidarsa za a ɓata ta. Kaga wannan ishara ne ga cewar wato sai bayan wannan ayar da ta gabata ta kazafi ta sauka har ana aiki da ita sun sani. Saboda haka sai suka ɗauke shi akan wannan ayar, ka ce shi kenan Hilal ibn Umayya za a yi masa haddin kazafi kuma za a ɓata shaidarsa a cikin mutane. Sai Hilal ya ce wallahi ni ina inni la arju an yaj'ala Allahu li minha makhraja, ina fata Allah zai sanya mun mafita daga cikinta. Sai Hilal ya ce ya Rasulullah, ka ga irin abin da ya tsananta a gare ni da kan abin da na zo da shi, kuma wallahi Allah ya sani ni mai gaskiya ne.
Yace ga sai wallahi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana niyar, yana nufin ya umarni da ai masa haddi, sai Allah madaukakin sarki ya saukar masa wahayi. Wa kana idza unzila alaihi alwahyu arafu dhalika fi tarabbudi wajhihi. Sahabbai sun kasance idan ana saukan masa da wahayi sallallahu alaihi wasallam suna sani daga canzawar fuskarsa, wato sai fuskarsa ta ja alamar yana cikin tsanani. Sai suka kame, ba a yi masa haddin ba, har sai da suka yi shiru, har sai da aka gama wahayi aka saukar da wannan ayar walladina yarmuna azwajahum. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da aka yaye masa halin da yake ciki na wahayi sai ya ce abshir ya Hilal faqad ja'ala Allahu laka farajan wa makhraja. Kai albishir ya Hilal, Allah ya sanya maka mafita, Allah ya sanya maka abin da zai yaye maka halin da kake ciki. Ya ce to dama ina fata kan cewa Allah Maɗaukakin sarki ya sanya mu mafita. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a tura a zo da ita. Ta zo, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta musu waɗannan ayoyi, ya ba su labarin cewa azabar lahira ta fi tsanani bisa azabar duniya. Sai ya ce Hilal, sai Hilal ya ce wallahi ya Rasulullah gaskiya na faɗa a kanta. Ta ce ƙarya yake yi. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to ku yi li'ani tsakaninku. Sai aka ce ma Hilal to kai shaida. Sai yayi shaida guda huɗu da tsal da Allah innahu lamina sadiqin. Da ya zo zai yi ta biyar sai aka ce masa ya Hilal ittaqillah fa inna azabad dunya ahwanu min al-akhirah. Ya kai Hilal ka ji tsoron Allah, azabar duniya ta fi sauƙi bisa azabar lahira. Wa inna hadhihi al-mujiba allati tujibu alayka al-azab, wannan kuma ita ce mai tabbatarwa, za ta tabbatar maka da azaba. Sai ya ce wallahi la yu'adhibuni Allahu alaiha kama lam yujliduni alaiha, kama lam yujlidani alaiha, kama lam yujlidni alaiha. Yace wallahi Allah ba zai wato azabtar da ni akanta ba kamar yadda bai sa an yi min bulala akanta ba. Sai ya yi shaidar ta biyar cewa la'anar Allah ta tabbata a gare shi in yana cikin makaryata. Sannan sai aka ce ma matar ki shaida, shaida guda huɗu da Allah cewa makaryaci, cewa shi yana cikin makaryata. Da ta zo na biyar aka ce ittaqillah, ki ji tsoron Allah, fa inna azabad dunya ahwanu min azabil akhirah, azabar duniya ta fi sauƙi bisa azabar lahira. Wa inna hadhihi almujiba allati tujibu alayki al'azab, wannan kuma ita ce mai tabbatarwa wadda za ta wajabta azaba a kanki. Fatalaka'at fatalaka'at fatalaka'at, sai ta yi kawai, sai ta dan kame, ta yi taraddudi. Sa'atan Muhammad bil i'tiraf, ta yi niyyar ta yi itirafi, ta ce eh haka ne. Thumma qala, sai ta ce wallahi la afdahu qaumi, ba zan kunyata mutane na ba, ba zan kunyata kabilata ba. Fa shahidatil khamisa, sai ta shaida ta biyar, anna ghadaballahi alaiha in kana min as-sadiqin, cewa fushin Allah akan ta in yana cikin masu ƙarya, in yana cikin masu gaskiya. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya raba tsakaninsu, ya yi hukunta kan cewar shi wannan dan nata kada a danganta shi sai a matsayin ɗanta, kada a ce ɗan mahaifinsa, sai dai ɗanta, ɗan uwarsa kenan.
Sai a ce kuma wane bintu.
Eh, sai a ce wane Ibnu fulana, wane ɗan wanci.
Ba za a ɗauke shi a kan ɗan shege ko
Aha, ba ɗan shege ba ne, duk wanda ya kira shi ɗan shege shikenan ya yi masa, shi ma ya masa kazafi, inda an barantar da shi. Eh, ba dai za a danganta shi ga ubansa ba, sai a danganta shi zuwa ga uwanta. Wala yurma waladuha, ba za a yi ma ɗan nata kazafi ba. Wa man ramaha aw rama waladaha fa alaihi alhad, duk wanda ya mata ya mata ya jefe ta da zina ko ya jefi ɗanta, to za a yi masa haddi. Wa qada an la baita laha alaihi wala quta laha min ajli annahuma yaftariqani min ghairi talaqin wala mutawaffan anha. Yayi hukunci kan cewa ba ta da gida, ba ta da wajen zama da za ta yi idda, ba ta kuma da abinci da zai rinka bata, kuma a raba su ba tare da saki ba, ba tare da kan cewar wato a takaba take ba, cewa mijinta ya rasu. Sannan ta Annab sallallahu alaihi wasallam ya bayyana ya ce idan ta zo da shi wato mai in ta zo da shi a wato mai haske kuma a mai sirantar ƙwauri, to ɗan Hilal ne. Idan kuma ta zo da shi wato a mai duhun fuska Mai gashi wanda yake tattararre, kuma mai cassa, to mai cassa mai kuma ɗuwaiwai cikakku, fa huwa alladhi rumiyat bihi, to dan wanda aka jefe ta da shi ne, sai ku ta zo da shi a fuskar da ake ki, inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ta fuskar wanda ake ki din, cewa ba ta fuskar mijin nata ba. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce laulal ayman lakana li wala ha sha'an, da ba dan rantsuwar li'an ba da sha'ani ya kasance da tsakanina da ita, wato da ba dan abin da ya tsirar da ita ba da sai an mata haddin ta yi, ya tabbata cewa ta yi zina, ta zo da shi a inda ba a so.
La'anta ce a yi ta ce Allah. Ce Allah.
To amma haka ne, wato shine Allah Maɗaukakin sarki ya sanya a wato mafita a cikin shi, yasa wato shi li'ani a wajen Malik ruksa ce.
Amma la'anta ce aka maka lara cikin mutum la'anta ce nan wajen Allah
Na'am. La'antar shi namijin ne, eh, ita ba, ita yafi tsanani, ita Allah ya fushin Allah ya tabbata a kanta.
shi ya tabbata.
Eh, to ai shine wato saboda abu ne wanda yake mawuyaci, abu ne wanda yake mawuyaci, kuma shari'a ta zo da tsare nasaba, ta zo da tsare rayuwar iyali. Saboda haka abin da zai zo ya kawo halin da zai sanya ma mutum, yanzu akwai wani wanda a fitinar mutane da suke zuwa suna DNA ɗin nan, bil munasaba ba a inkarin nasaba, ba a kawar da nasaba ta hanyar DNA. Idan mutum ya je ya yi DNA ya zo ya ce ɗa ba nasa ba ne, an yi DNA ya nuna kan cewa ɗa ba nasa ba ne, za a yi masa haddin ƙazafi. Ba a yi da DNA. Hanyar da ake bi kawai a yi nafiyin nasaba hanyar li'ani ta ce wannan hanyar, saboda abu ne na larura, shi ma an halatta shi ne a halin larura. Shi yasa Imam Malik ya takura inda ake yin sa, a hali biyu kawai ake li'ani wajen Malik.
Kamar wanda wannan abin ya same su za su iya tuba su rufe ba za su maimakon su zo su yi wannan.
A cikin irin wannan surar a yana lizimta, bai halatta su ba. In suka yi haka sun saba ma Allah. In suka yi haka sun saba ma Allah. Gara ma dai a ce na zina, idan ta tuba akan cewa tsakani da Allah har ta tuba, ya yadda kuma zai zauna tare da ita din akan cewa ta tuba.
Haka muka za shi
Amma in bata tuba ba,
wancan da ya kamar zina ce.
wace ciki ba nasa ba, ya yarda cewa dan ba nasa ba ne, kuma ya yarda cewa ya karɓe shi a ɗansa, ya karɓe shi a ɗansa, ai bai halatta ba.
Eh.
Wanda wato shi yasa Ibn Hajar ya ce halaye guda uku ne. Akwai halin da li'anin yake lizimta, kamar mutum ya ga matarsa tana zina, ko kuma ya tabbatar cewa ya yi istibra'inta bai kuma sadu da ita ba, ta yi ciki kuma ta haihu, haihuwar kuma da ta yi ta haihu ne bayan mafi ƙarancin muddar ciki, bayan wata 6 ta haihu. Kaga ya nuna kan cewa dole cikin bayan istibra'in ta yi, ba kafin istibra'in ta yi ba. Inda ta haihu kafin wata 6 to ya zama to kwantaccen ciki ne, cewa lokacin da ya istibra'in ma tana da ciki. To a cikin wannan hali dole ya yi, saboda in ba haka ba za a samu cuɗanyar nasaba, zai shigar da ɗa a matsayin nasaba su bayan ba ɗansa ba. To idan mutum ba zai kore ciki da DNA ba, ko da DNA ya zo ya kore ciki bisa haƙiƙa, shari'a ba da wannan haƙiƙar take ba. Shari'a tana aiki da abin da ta tsara ne. A tsarinta ba ɗansa ba zai kore ciki. In yana so ya kore ciki ya je ya li'ani, kuma ba a li'ani sai a gaban alƙali. Allah ta'ala ya ce wallazina yarmuna almuhsanati thumma lam ya'tu bi arba'ati shuhada thumma lam ya'tu bi arba'ati shuhada wallazina yarmuna azwajahum wa lam yakun lahum shuhada'u illa anfusuhum. Ba su da shaidu guda huɗu akan wannan zinar, akan da'awar da suka yi, domin ya nuna kan cewar wato da'awa ce, dole sai an samu abin da yake sanya a wannan shine yayi da'awar koyar da kore ciki bayan istibra'i. Illa anfusum, su ne kaɗai shaidu, wato da'awar tasu ce kawai, kuma dole sai ta cika sharaɗi. Sharaɗi shine da kansa ya ganta tana zina, mijin. Hali na farko kenan. Hali na biyu, ya yi istibra'inta. Alal misali, matarsa ta gama al'ada, ba su sadu ba, sai ya yi tafiya, ya dawo sai ya same ta da ciki.
Da ya same ta da ciki, sai shakka ta zo masa, yana tuhumar ta cewa wannan cikin ba nasa ba ne, to sai ya ki saduwa da ita. Da yake faqihi ne, ya je ya an karanta babun li'ani da shi, ya san yadda abin yake, sai ya ki saduwa da ita. To sai a saurara har lokacin da za ta haihu. Idan lokacin da ta haihu, ta haihu bayan wata 6 ba kwana 5, wata 6 ba kwana 5 daga ran da ta gama al'ada, da ran da gama mata istibra'i, ta haihu, in ta haihu a lokacin, to ba shi da magana, ɗa nasa ne. Idan kuma ta haihu bayan wata 6 ba kwana 5, daga nan har zuwa wata 9 a lokacin ta haihu, to tabbas ɗa ba nasa ba ne, to yana da dama ya li'ani, sai a ba shi dama ya li'ani. Idan ba haka ba, ba shi da dama ya li'ani. Idan ya je ya ga mutum ya shiga gidansa, ya fito, ya rinjaya a zatansa cewa kwarto ne, ba shi da dama ya li'ani, ba shi da dama ya li'ani. Shari'a ba ta ba shi wannan dama ba, domin yana da mafita, shine ya sake ta. Ko? To sai ce zai yi li'ani, ya je ya bata mata, ya je ya bata mata, ya bata ta, ya bata kabilarta, ya bata iyayenta, ya bata danginta da sauransu. Shi yasa a cikin shari'a haramun ne a lokacin nan, a lokacin nan haramun ne ya li'ani, kamar inda Ibn Hajar ya ce. A wajen Malik ma, a zargin, ai zargin an kiyaye shi. Irin wannan ba za a bashi dama ma ya li'ani ba a wajen Malik da ma wajen jumhur, ba za haramun ne ma ya li'ani, amma wajen Malik ma ba shi ma, bayan haramun ne ma alkali ba zai shi ba shi dama ya li'ani ba, dan kawai kaga mutum yana harka da a
Amma idan ya kasa samun nutsuwa da ita, malam zai iya rabuwa da ita.
Sai ya rabu da ita, sai ya rabu da ita.
In na farkon ne ma zai iya sakin ta.
Na'am.
In tsarin na farkon ne ma zai iya sakin ta, in ganin ne da idansa.
In ganin ya
Shi ma in baya son ya la'ani.
Eh, in ganin yayi da idansa zai iya yin, zai iya sakinta in baya son yayi li'ani.
Lallai sai ya yi la'ani.
Eh, ba lalle sai yayi a cikin wannan surar gaskiya, a cikin wannan surar, saboda idan dan a tsare inda ciki, shi yasa ake cewa a cikin wannan surar li'ani yana lizimta.
Inda ciki kuma za inda
Kuma ko ya sake ta in ta haihu za a dawo da yaron.
Wancan wanda aka saka,
akwai matsala.
Na'am.
wanda aka saka ɗin, to ɗan kuma an haife shi ya
Eh. Wanda aka saka?
wanda ya sake ta saboda ba zai yi li'ani.
Ai shi sa aka ce in dai da ciki ba za a sake ba.
A in dai da ciki, in dai da ciki sai a yi li'ani.
Sai da an.
Amma wannan idan ya ga matarsa yana zarginta, bai gani ba, hankalinsa bai kwanta ba, sai ya sake ta. Idan ya sake ta, ai za ta yi idda. Ko? In ya sake ta, za ta yi idda. Idan a lokacin nan da ya sake ta, tana, idan ciki ya bayyana a cikin irin wannan hali, idan ciki ya bayyana a cikin irin wannan hali, wato ya sake ta, babu, kaga tunda ya sake ta, kaga babu zancen saduwa. Saboda haka ya yi mata istibra'i. To sai a duba a gani idan ta haihu ya zuwa ga karan, wato abin da bai kai aktharul haid ba, wato aktharul haml, iya, wato bai kai wata 6 da ba kwana 5 ba, to kaga ɗansa ne. Idan kuma bayan wata 6 da kwana 5 ne ta haihu, idan bayan wata 6 da kwana 5 ne ta haihu, to kaga wannan yana da asasi da zai iya yin li'ani, ya koma surar farko, zai iya yin li'ani ya kore shi. Tunda mace, tunda tana cikin idda, tana cikin idda matarsa ce, mutum zai iya li'ani domin ya kore ciki ga matar da take cikin idda. Na'am?
Shi ka aje a kawo
Eh, kar a je a kawo masa ɗa wanda yake ba nasa ba. To wajen da Allah ta'ala ya ce fa shahadatu ahadihim, shaidar ɗayansu, an kira su shaida, an kira ta shaida domin ta zamanto daidai da wato shaidar ƙazafi, shaidar waɗanda in ba su kawo, ta zamanto daidai da shaidar zina, cewa shaidu huɗu ne, to sai aka ce zai yi shaida guda huɗu. Wannan shaidar an kira ta shaida ne don a kamanta ta da shaidar waɗanda suke tabbatar da zina, amma hakikatan rantsuwa ce, ba shaida ba ce, rantsuwa ce. Domin kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce laulal aiman lakana baini wa lakana li wa laha sha'an, da ba dan rantsuwa ba, kaga an kira ta rantsuwa. Fa'idar sanin wannan shine cewa idan rantsuwa ce, to macen ko ba musulma ba ce, Mutum zai iya li'ani da matarsa idan yana zarginta ko yana zargin ciki ba nasa ba ne, ko matar Kirista ce. Kaga ba ta da Kirista ba za ta yi shaida ba a gaban alkali musulmi, tunda shaida sai wanda aka yadda da shaidarsa, sai adali, ko fasika ce, haka zalika in fasika ce. Amma da aka ce rantsuwa ne, to ko duk wanda ba musulmi ba yana da rantsuwa, sai ya rantse da abin da yake ba a wajensa. Saboda haka kitabiya ta yadda da Allah sai ta rantse da Allah, fasiki sai ya rantse da Allah, bawa sai ya rantsuwa ya rantse da Allah. Amma da an ce shaida ce, duk waɗannan ba za su yi ba. Saboda haka ba za a yi li'ani ba sai tsakanin musulmi namiji, miji musulmi da mata wadda take ita kuma musulma ba fasika ba, kuma duk su zamanto 'ya'ya ba bayi ba. Wannan shine a ra'ayin Abu Hanifa cewa shaida ce. To shi yasa a mazhabar Malik da Shafi'i da Jumhur tafi ƙarfi cewa rantsuwa ce, musamman ga hadisi ya tabbatar, da kuma kan cewa a Bukhari ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ahlafal mutala'inain, ya rantsar da su. Saboda haka Alkur'ani da ya ambace su shaida, ambato ne akwai tajawuz a ciki. An ambace ci ne don a kamanta ta da shaidar waɗanda suke tabbatar da zina wajen ayar da ta gabata. To sannan Allah Maɗaukakin sarki ya sanya shaidar namijin shine a waɗannan shaidu, wato shaida guda huɗu, sannan ta biyar cewar wato la'anar Allah ta tabbata a gare shi, ita kuma ta biyar fushin Allah. An tsananta a nata saboda kasancewar fushin Allah ya fi tsanani bisa la'anarsa. To sauran masail, akwai masail da dama waɗanda suke suna da alaƙa da wannan babin. Babi guda malamai suka yi babin al-li'an domin wato tabbatar da hukunci da domin tabbatar da wannan hukunci. Fa'idar li'an shine wato a tsare nasaba, kan cewar wato ɗa ba zai zama yana akwai shari'a ita take tabbatar da nasabar ɗa, ba biology ba. A cikin shari'a ba biology ne yake tabbatar da nasabar ɗa ba, abin da ke tabbatar da nasabar ɗa shari'a ce. Saboda haka kore nasaba za ka kore shi ne ba ta fuskar biology ba, ta fuskar shari'a za ka koyar da shi domin a tsare al'umma. Yanzu mutumin da yake ta shakka, mutumin da ya zo bayan yana da ɗa, haka kawai aka je aka yi masa wasu wasi cewa ya je ya DNA, ai matarsa tana harka, wataƙila ma ɗan ba nasa ba ne. Yaro ya saba yana ce ma ubansa baba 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 abba, sai kawai aka yi masa waswasi ya je DNA, sai aka gano ɗa biology ya nuna cewa ɗa ba nasa ba ne. Sai ya zo ya ce ɗa ba nasa ba ne, ba ruwansa da shi, ya daina biya masa kuɗin makaranta, ya daina ce masa baba, ya rabu da uwar, ko kuma dama can ya rabu da uwar. Yaya wannan ɗan zai kasance?
To akwai aka matsala, akwai yanzu wanda muke tare shi na da wani kes, wannan kes. Amma shi tun kafin su aure da matarsa, dama likitoci sun auna cewa maniyinsa ba zai haihu. To kuma sai aka ganta da ciki. Kuma da aka zo da ya ganta da ciki, tunda an gaya masa cewa ba zai haihu ba. A tunda Qur'ani ma ya nuna haka cewa akwai wanda ba za su wannan. Kuma da aka je aka yi wannan gwajin aka tabbata kuma ɗan ba nasa ba ne. To ita matar ta kai ƙara aka rinka dai rigima har ƙarar tana nan ana an koma Kaduna ne.
To wannan tunda yana kotu ba za mu yi ta'aliki ba, ba za a yi fatawa ba.
A ai dama can kafin ya aure ta an nuna masa bai da.
To ai hukuncin cewar ba zai haihu ba, wannan ba yaƙini ba ne a wajen shari'a. Galabatu zanni za a ɗauka. Saboda haka ba zai iya kora wannan haihuwar da aka yi masa ba sai ta li'ani. Sai ta li'ani. Shine raba gardama. Shine yanzu yaron da wannan yaron da aka je aka yi DNA aka ce ba ɗansa ba ne, ya zo ya yi nafayinsa ya kore shi bayan da ya taso akan cewa ɗansa ne. Yaya wannan ɗa zai ji? Ba shi da uba bayan da yana cewa baba baba baba. Wataƙila wannan dalilin samun rashin lafiyar ƙwaƙwalwa kenan tasa.
Shikenan sai ya taso, ko kuma ya samu wani irin kullata ga al'umma baki ɗaya, ya ki kowa, ya ki komai. Kuma wato ita shari'a tana da hikima, wato hatta ma ta takura yadda ma za a yi li'ani. Na farko dai ba yadda za a yi ka kore ɗa daga kanka sai ta li'ani, ba za a kore shi da DNA ba. Kuma shi kansa li'anin aka takura yinsa. Idan mutum ya tuhumci ma, idan mutum ya yi zargin matarsa ko ya yi zargin ciki ba nasa ba ne, to yana da dama ta kwana ɗaya ko biyu ya je ya shigar da ƙarar li'ani. Idan ya yi shiru bai yi ƙarar ba bayan ya gani ga ciki ya bayyana, ya yi shiru bai je ya kai ƙara ba har bayan kwana ɗaya kwana biyu, daga baya ya zo ya yi, ba shi da damar yin li'ani, sai a masa haddi. Sai a masa haddi. Wasakitun wal hamlu hamlun bayyinun yuhaddu mutlaqan wala yalta'inu. Wanda yayi shiru ga kuma ciki a bayyane, ba za a bashi damar yayi li'ani ba. Yuhaddu kawai haddi za a yi masa mutlaqan ba tare da wani kaidin kan cewar wato ko zai yi li'ani ko bulala za a yi masa ta kazafi, kuma ba za a bashi damar li'ani ba. To kun ga yadda shari'a take ƙoƙarin ta sadar da nasaba ga iyaye. Kada a bar yaro ba shi da uba, kada a bar yaro ba shi da nasaba. Shi yasa aka fitar da hukuncin daga biology aka mayar da hukuncin zuwa ga ka'idar shari'a.
DNA kuma ake baya kuskure.
A ɗauka ma yana baya kuskura, ko da baya kuskuren shari'a ba ta yadda da shi ba, sai a cikin, kamar yadda malamai suka faɗa, a cikin inda ake aiki da DNA wurare ne takaitattu, kamar an yi hatsari, mutane sun ƙone, ba a san wane ba, ba a san wane ba, gawawwaki sun harhaɗu, yadda za a mayyaze. Kamar lokacin da aka yi tashin hankalin harami ɗin, aka tattaka mutane, mutane ba wanda za a gane kamar sa. To DNA sai ya sa a gane, a tantance. Ko kuma irin yadda ake samun cakuduwar yara a asibiti, wani asibiti wanda yake ba su da kula, a haifi yara lokaci ɗaya a kai su nasari, amma ba a tantance, a kasa warwarewa ɗan wace ce ko ɗan waye, kusan lokaci ɗaya aka haife su. To a nan wajen malamai sun halatta a DNA don a tabbatar ɗan wace ce daga cikin iyayen mata. Ko kuma irin 'ya'yan kwalba, an yi irin 'ya'yan kwalba su ma aka yi sake an kasa tantancewa na wace ce, to sai a yi DNA. To su ne dai suwar ɗin da malamai suka ba da dama a yi DNA, amma domin korewa babu wata sura da ta tabbata. To da Allah Maɗaukakin sarki ya ce walaula fadlullahi alaikum wa rahmatuhu, aka shafe jawabin da ba dan falalar Allah akan ku da rahamarsa ba, da kuma cewa Allah mai yawan tuba ne mai gwani, to ba a ce menene ba, me jawabin da ba don wannan ba. Domin wato ka tsaya kai tunani, wato komai zai iya faruwa da ba don Allah ya yi waɗannan hukunce-hukuncen ba, da ba don Allah ya buɗe ƙofar tuba ba ga wanda ya yi ƙazafi, cewa idan ya tuba ya ƙaryata kansa zai dawo a karɓi shaidarsa, da shi kenan duk gaskiyarsa duk adalcinsa an ɓata shaidarsa. To duk yana daga cikin walwala fadlullahi alaikum a cikin hukunce-hukuncen nan, wato Allah ya bayyana falalarsa. Shi yasa Allah ya ce a farkon suran, suratun anzalnaha, sura ce da muka saukar da ita, wato cewa Allah ne ya saukar da ita ya kawo muku mafita. Shi yasa kaga da aka saukar da ayar li'ani, sai Hilal ibn Umayya, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce abshir ya Hilal, qad anzalallahu laka farajan wa makhraja. Allah ya sanya maka faraj, wato yayewar kunci da kuma mafita. To shine ai da ba dan falalar Allah da rahmarsa ba da ya saukar muku da waɗannan, da kuma cewa Allah tawwabun Hakim, mai yawan karɓar tuba ne, cewa idan kuka koma gare shi to zai sanya muku mafita. Kuma gwani ne cewa hukuncin da zai muku hukunci ne wanda yake kowa zai zauna lafiya. Da ba dan Allah ya sanya muku wannan hukuncin na li'ani ba, da ya za ku yi? Za ku je ku yi ta kashe kanku ne, ai ta kashe 'ya'yan mutane mata. Idan kai ka kashe 'yar wasu, kai ma wata za a kashe taka. Ko za ku yi ta zama da bakin ciki ne, kana gani mace ta zo maka da ɗa wanda yake ba naka ba, kuma ka zauna da shi a haka, kamar yadda shi Uwaimir ya ce in ya kashe a kashe shi, to yaya zai yi? Zai zauna da bakin ciki ne? To amma duk saboda falalar Allah sai Allah ya sanya muku mafita. Shi yasa ma wato Allah bai faɗi jawabin ba, kawai sai ya shiru ya ce walaula fadlullahi alaikum wa rahmatuhu wa anna Allaha tawwabun Hakim. To da me Duk irin tunanin da za ku yi sai ku yi tunani a cikin abubuwan da Allah ya bayyana a nan wajen. Allahu akbar. To sannan Allah ya ce
إن الذين جاءوا بالإفك عصبة منكم لا تحسبوه شرا لكم بل هو خير لكم لكل امرئ منهم ما اكتسب من الإثم والذي تولى كبره منهم له عذاب عظيم.
Allah ya ce innal ladhina ja'u bil ifk, lallai wa haƙiƙa waɗanda suka zo da mummunan ƙarya, ƙarya wadda take tafi komai muni, shine ƙaryar da aka yi ma Aisha Ummul mu'minina da mata kasafi. Usbatun minkum, jama'a ce daga cikinku ya ku muminai. Wato jama'a ce daga cikinku ya ku muminai, musulmi ne suka zo da wannan, ba kafirai ne suka kawo muku ba. La tahsabuhu sharran lakum, kada ku ɗauke shi, kada ku tsammace shi sharri ne a gare ku. Bal huwa khairun lakum, bari ba haka ba ne, ba sharri ba ne, alheri ne a gare ku. Wannan wato duk wanda abin ya bata masa tun daga Annabi sallallahu alaihi wasallam da Abubakar radiyallahu anhu da Aisha radiyallahu anha da shi Safwan ibn al-Mu'attil da kuma mafiya yawan sahabbai da duk abin ya ba su, to wannan al'amarin alheri ne a gare su. Kada ku tsammace shi sharri a gare ku. Ka ji irin tashin hankalin da wannan abin ya kawo, amma Allah ya ce kada ku ɗauka sharri ne a gare ku. Bal alkhairi ne a gare ku. Ba wanda zai warware irin waɗannan sai Allah. Wato shi yasa din Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ajaban li amril mu'min, al'amarin mumini gwanin ban mamaki. Saboda wahayi shi yasa zai zamanto mai kyautata zato ga kaddara. Idan abu ya faru na kaddara kana baka jin daɗin sa, amma Allah sai ya ce kada ka ɗauka sharri ne, alkhairi ne. Likulli imri'in minhum maktasaba min al-ithm, ga kowanne ɗaya daga cikin waɗanda suka kutsa a cikin wannan wato gagarumar ƙarya, a maktasaba min al-ithm, abin da ya tsawarwurta na laifi ya tabbata a gare shi. Wallazi tawalla kibrahu minhum, wanda ko ya ɗauki mafi girman laifin a cikinsu ya zamanto shine wanda ya fara ƙagen da yaɗa shi, shine Abdullahi ibn Ubay ibn Salul, lahu azabun azim, azaba mai girma ta tabbata a gare shi. Wannan ita ce qissatul ifk, kissar wato sharri, ƙarya, ƙagar ƙarya da aka yi ma Aisha. Al-ifk shine wato ƙarya waɗanda mummunan ƙarya wadda ake wato ƙagarta, al-ikhtilaq. Wannan ishara ne ga abin da ya faru a ghazwatul Muraisiya, wani yaƙi wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je a shekara ta 4 bayan hijirarsa. Ana dawowa an zo a wato an zo kusa da Madina, an zo kusa da Madina a wannan yaƙin bayan an riga an saukar da hijabi. To dama Annabi sallallahu alaihi wasallam in ya zo baya son shiga Madina da daddare, so yakan yi ta'arisi, yakan yi a ririmi ya sauka a ƙarshen dare, a kwana har sai gari ya waye, sannan sai a shiga Madina. Yadda za a shiga Madina irin lokacin walaha, don kar a ɗauki mutane ba zato, musamman masu iyali zai samu matansu ba zato. Ka je ka samu mace a cikin wani hali wanda ba za ka so ka ganta ba, sai kuma wannan halin ya tsaya a ranka, ko tana wani wari, shikenan kullum ka ganta sai ka tana da wannan warin, sai ka tsane ta. Duk irin wannan hikima ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda ya san shine, shi ya san psychology na dan adam, shi yasa ya hana wannan. To sai aka tsaya aka yi ririmi a ƙarshen dare kusa da Madina. To a wannan bayan an saukar da hijabi ne. Hadisin yana da tsawo. Urwata bin Az-Zuhri ya ruwaito hadisin daga riwayoyi. Aisha tana zantar da shi, ta zanta ma almajiranta irin su Urwa, irin su Amra, irin su Sa'id ibn al-Musayyib da su Abdullahi ibn Utbah ibn Mas'ud. To Az-Zuhri ya tara su gabaki ɗaya, ya kawo kissar kamar yadda Bukhari ya kawo ta. A watakila a gurguje sai mu karanta kissar kamar inda Ibn Kathir Ya kawo ta daga riwayar Imam Ahmad na hadisin cewa Aisha matar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan yana son ya fita wata tafiya sai ya ƙuri'a tsakanin matansu, kowace ƙuri'ar ta fito sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tafiya tare da ita. Wato ɗaya daga cikin hanyoyi kenan da ake warware rigima tsakanin mata, domin miji ba a ce in zai yi tafiya sai ya yi adalci dole ba, zai iya zaɓar wadda yake so, zai iya yi a kama-kama, yau wannan in za a sake kuma waccan a rinka yi da layi, kuma zai iya yin haka ta ƙuri'a. To shi Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan yi sai ya ƙuri'a, wadda duk ƙuri'a ta fito sai ya tafi tare da ita.
Amma yanzu mutum na son tafiya ga wanda yake so ya tafi da ita ba dama ya
Eh, a yana da dama wajen tafiya.
Ta zai zama fitina a kan.
Shine ai to don gudun fitinar shi yasa sai kai ƙuri'a ko kuma kai kama kama, kai kama kama yafi. Yau in ka tafi da wannan wata tafiya kuma ka tafi da wannan. Sai a zauna. Wannan shine abin da yake zai yi a wanda yake za su yadda da shi, duk hankalinsu ya kwanta.
Amma zai iya cewa da wance za mu tafi, ya yanke.
Zai iya, eh, yana da dama, yana da dama a cikin shari'a.
Matan sai su ga kamar ya rashin adalci.
Eh, to ai ba shine ai rashin sanin shari'a ne. Yanzu ka san shari'a za su san cewa wannan ba haƙƙin su ba ne. To amma shi ma kuma saboda kyautata zamantakewa kada ya ce zai yi wannan kama karyar. Eh, to a Aisha radiyallahu anha ta ce sai zai tafi wani yaƙi sai ya ƙuri'a tsakaninmu, sai ya zamanto wato a kibiyata ta fito, wato rabona ya fito, ya zamanto da ni za a je. Na tafi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan ayar hijabi ta sauka. An kasance ana ɗauka na a cikin darbuka ta, irin wannan gidan da ake ɗorawa akan raƙumi, an gane shi haudaj aiko. Ya sauka, muka yi tafiya har sai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gama yakinsa ya juyo, muka kusan shigowa Madina, sai aka sanar cewa to wato a hau, kowa ya hau, za a tafi. Yayin da aka yi sanarwar kan cewa to kowa ya shirin hawa, ya shirin ɗaura sirdi, sai na tafi har sai da na ƙetare rundunar mayaka, sansanin mayaka ɗin, na je na biya buƙata ta, wato domin babu banɗakuna, saboda haka idan suna son tsuguno sai su je nesa. Bayan na gama sai na fuskanto na taho inda wato sirdi na yake, inda tarbuka take. Na nema na nemi darbukata kafin na nemi darbukata sai na ina cikin neman inda darbukata take, sai wato abun wuya nawa sai wanda aka ɗaura shi daga ƙashin kusto alfar, nau'i ne na turare, ya yanke. Sai na koma domin in neme shi. Wannan neman nasa sai ya tsare ni. Da na dawo, su kuma mazan da Annabi sallallahu alaihi wasallam yasa su ne za su ɗauki darbukar, sai suka ɗauki darbukar suka ɗora akan raƙumi, ba su kan cewa bana ciki ba, domin sun ɗauka kan cewa ina ciki, saboda a lokacin nan mata ba su da jiki, ba su da ƙiba. Wato daga baya mata sun zo sun yi ƙiba kenan, inda Aisha take nunawa a lokacin su ba su da ƙiba, ba su saboda irin nau'in abincin da ake ci. Don haka su ba su ɗauki cewar babu kowa a cikin darbukar ba lokacin da suka ɗauka. To ni kuma na kasance yarinya ce mai ƙarancin shekaru, tunda a lokacin nan Aisha gashi kun gani yana ɗaya daga cikin abin da yake nuna cewa Aisha Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aure ta yar karamar yarinya, haka ta ce. Sai suka ɗauka, suka ɗauki darbukar suka tafi, ni kuma na samu abin wuya na, na zo bayan sun riga sun tafi, na zo ban samu kowa ba, babu wanda zan kira, babu mai kira, babu mai amsawa. Sai na je na samu inda yake, inda masauki na yake, wanda na sauka, inda nake, na zauna kan cewar, sai na zauna ina fatan kan cewar za su zo su neme ni, su dawo su ɗauke ni. Dole mu tsaya a nan ko? To suka dawo da ta zo ta zauna, an bar Safwan ibn al-Mu'attil kan cewa shine wanda yake zai zo abubuwan da aka bari sai ya ɗauka. Yana zuwa kawai sai ya ga duhun mutum, yana matsowa kusa sai ya ga Aisha ce, dama ya san kamarta tun kafin a saukar da hijabi. Sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un sai ta farka, Dan kawai ta yi bacci abinta, na gani ba ita bata damu, bata san babu wani sharri a zuciyarta. Tana jin istirja'insa sai ta kama mayafinta sai ta rufe fuskarta. To shikenan bata ji komai ba sai wannan istirja'in. Sai ya saukar da raƙuminsa, ta taka kafar raƙumin ta hau kai, shi kuma ya ja raƙumin ya tafi. Har suka je suka riski rundunar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Suna fuskantar rundunar sai aka fara faɗa, shi Abdullahi ibn Ubay ibn Salul shi ya fara cewa a komai ya faru. Shikenan kuma mutane aka ɗauka. Ita da aka dawo Madina bata san abin da ake yi ba, sai rashin lafiya ya kama ta, ta wajen wata ɗaya tana kwance, bata san abin da yake faruwa ba a gari. Amma dai ta kula Annabi sallallahu alaihi wasallam irin yanda yake mai kula da tausasawa baya yin wannan, sai dai kawai in ya shigo ya ce yaya waccan, yaya jikinta. To ta san wani abu ya faru. Har sai wata ran ta fita da ta fita za ta je ta biya bukatarta tare da a ɗaya daga cikin kuyangu Ummu Aiman, sai ta ji tana cewa tir da Mistah. Ta ce me Mistah yayi? Sai bai gija abin da ya ba, shi ma yana cikin waɗanda suka yada wannan zance. Sai ce wani zance? Sai ta ce ai gashi abin da ake faɗa. Lokacin nan ta fara jin wannan magana. To shine ta ce za ta je ta yi jinya a gidan iyayenta. Ta tafi gida, tana jira Annabi sallallahu alaihi wasallam abin ya dame shi. A wahayi kuma Allah ya tsare wahayi ba a sauko masa da bayani ba, wanda ya nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam a shi ma jira yake yi Allah ya saukar da wahayi daga gare shi, abin ba a hannunsa yake ba. Kuma cewar Allah Maɗaukakin sarki yana mu'amalantarsa mu'amalar bawansa, wanda yake za a sa shi a cikin halin damuwa, a sa shi a cikin halin farin ciki wani lokaci, a sa shi a cikin halin damuwa, ya zauna a cikin damuwa har ya nemi shawarar a Sayyidina Ali da Usama bin Zaid akan sha'anin Aisha. Za dai mu ga sauran kissar kuma insha Allah da sauran tafsirin ayoyin in Allah ya kai mu gobe. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.